Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 25. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Da sauri Manal ta juya inda Yazid ɗin yake, ita ma ganin wajen ta wayan. Sai ta ɗan waro idanuwanta waje tare da mai da kallonta ga Shahida. Didi, ina kuma ya je? Murmushi Shahida ta yi kana ta ce wajen abokin takararsa mana. Ai wannan samarin naki Manal kowanne da zafin sai. Nan da muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Allah dai ya sa a rabu lafiya kawai. Kin ga mu je kawai na sauke ki da kaina, na raba gardamar. Ya kamata ma su duka ki hutar da su da zuwa kai ki da ɗauko ki ɗin nan, dan na fahimci abin yana neman ɗaukar wata hanya ne a tsakaninsu ta daban. Ko da suka fito sun samu rayukan Yazid da Arke ɗin duk a ɓace. Kallo ɗaya Manal ta musu ta wuce ga motar Shahida ta yi shigewarta. Sai ita Shahidan ce ta ƙarasa wajen. Manal bata san me yayar ta ta sanar musu ba. Ko da ta dawo motar kuma bata yi mata bayani ba, ta tayar suka fice. Haka ta kasance a ofis babu wani walwala a tattare da ita. Dan fuskarta ta fita kowace rana kasancewa a tsuke. Yau ma an yi zama tsakaninta da marketing and sales manager. Sai head of operation of quality control manager. Bayan sun gama meeting ɗin aka yi kiranta da mata tambayoyi akan dai wannan zanen nata da kamfani zai fitar. Yau ma da yake bata buƙatar kowa ya zo ɗaukata, da wuri ta tashi. Ta fito harabar kamfanin hankalinta akan agogon hannunta tana kallon lokaci ya kusa ƙure mata. Suka ci karo da AS ɗin CEO. Haƙuri ya shiga bata, ita ma ta bashi ta raɓe sa za ta wuce, idanuwanta ya sauka akan AA Darmaɗin da ke tsaye shi da wani dattijo suna magana. Yau dai sanye yake cikin wata farar shadda ƙalla ta masa mugun kyau. Da sake fitowarsa a cikakken Bahaushe ɗan arewaci har da hula kuma. Da sauri ta kau da kanta tare da ƙara sauri. Takun nata dai duk da haka bai hana ta kasancewa a nutsanta ba. Sarai AA Darma ya ganta shi ma, amma sai ya basar ya ci gaba da maganarsa da Alhaji Wakili. Alhaji Wakili tamkar uba ne a wajensa, don kuwa aboki ne ga mahaifinsa, sai kuma hulɗar kasuwanci ta haɗa su. Dan yanzu haka ma akan wannan project ɗin da za su yi wanda Manal ta yi zanen agogon. Alhaji Wakili ɗin ne ya kawo mutanen. Daidai Manal ta fito bakin gate da nufin samun abin hawa, wata tasi ke ƙoƙarin shiga cikin kamfanin. Sai dai security sun hana mai tasi ɗin shiga. Sun tabbatar masa da dole wanda yake ciki sai dai ya fito ya ƙarasa ciki da ƙafarsa. Yanda aka buɗe ƙofar motar a fusace ɗan ja hankalin Manal. A mamakin ta sai ta ga Huzna ce ke fita a mota. Ji ta ma gaba ɗaya ta kame a wajen ganin yadda Huzna take musu masifa da tabbatar musu a kanta za su iya rasa aikin su. Su kuwa dai security ɗin sun ce fa ba za su bar mai ba. Ji ta ma gabaki ɗaya ta kame a wajen ganin yadda Huzna take musu masifa da tabbatar musu a kanta za su iya rasa ayyukansu. Su kuwa dai security ɗin sun ce fa ba za su bar mai tasi ya shiga ba don dokar kamfanin ce hakan. Ko ma'aikatan wajen in dai da motar haya suka shigo, ƙa'ida ne a nan suke sauke su ƙarasa ciki da ƙafafuwansu. Ran Huzna ya kai makura a ɓaci. Kuma dole ta haƙuran ta sallami mai tasi ɗin ta ƙarasa da ƙafar ta zuwa ciki. Ga ma'aikatan sun fara fitowa sai kallonta ake ana kuskus. Ita ko tana wani yauƙi da taku ɗaiɗai. Manal dai tuni ta shige tasi ɗin da Huzna ɗin ta fita. Haka ta iso gida lamarin na mata kai kawo. Har ji ta Didin ta ƙagara ta shigo. Zuwa duba antin Arke ya sa ta watsar da komai, bayan ta yi wanka ta shiga kicin. Da taimakon Linda ta fara haɗa kek da wasu ‘'yan kalolin snack da suka shirya za ta yi don dubiyar ita da Shahida. Suna tsaka da aikin Shahida ta shigo tare da yara da ta biya ta ɗauko su a makaranta yau da kanta. Joining ɗinsu ta yi a kicin ɗin, a nan ne Manal ke labarta mata batun Huzna. Ita ma mamaki sosai Shahidan ta yi. Sai dai ba su iya hasaso abin da ya kai Huzna Mawad kamfani ba. Har suka kammala aikin bata dawo gidan ba, don dama ba kowa take sanar ma in za ta fitan ba. Ko jiya Shahida bata san da fitar ta ba, haka ma yau ɗin. Ganin har an yi la'asar Arke bai kira ta ba bai kuma zo gidan ba. Sai ta fara tunanin ko lafiya? Gashi dai ta riga ta ɗauri aniyar zuwa dubiyan nan yau dai ta huta.
Kuma jiya da daddare ta sanar masa da an yi la'asar ya zo ya kai ta. Dan Didi ta ce bata yadda ba sai bayan magariba ɗin nan ba. Ji ta tamkar ta share shi, sai kuma dai ta danna zuciyarta ta tura masa gajeren saƙo. Daga haka ta koma falo ta zauna don ta shirya tsaf, haka ma Barra da Hanif da za su yi mata rakiya. Sai kusan ƙarfe 4:30 Arke ya iso gidan. Sanye da shadda shi ma yanzu ruwan zuma har da hula. A ranta ta ɗan taɓe baki tare da faɗin, idan an ga kuna wankan shaddoji sai juma'a juma'a kawai. A fili kam kicin kicin tai da fuska, daga gaisuwa ba ta sake kula shi ba. Dan shi ma dai fuskar tashi yau babu walwala. Da alama tun fushin safen nan bai gama sakinsa ba. A motar ma gaba ɗaya sai ya mai da hankalinsa kan tuƙi da surutun su bar da ya share ta. Ita ma dai hankalin nata na ga duba wasu novels da Anisa ta tura mata sunayensu. Tafiyarsu ba wata mai nisa ba ce suka iso. Gida ne da ya amsa sunan gida, don ko a cikin garin Abuja ka san me shi ya ci ya ƙoshi. Sai da security ɗin ƙofar ya zo har inda suke ya ga waye, sannan ya danna remote ɗin hannunsa. Gate ɗin fari tas kana ya shiga zugewa. Godiya Arke masa tare da shigewa cikin katafaren gidan da ya yalwata da shuke-shuke masu matuƙar ƙayatarwa da bama zuciya natsuwa. Kafin yau Manal na jinjina girma da tsaruwar gidan Dadi. Haka ma gidan Didinta Shahida gida ne mai kyau da ƙawa. Sai dai gidan nan ya matuƙar dasashe mata waɗancan da take tunanin babu mai kamar su. Hatta da parking space a tsare yake a nan. Duk da suka fito su kansu yaran ke bin ko'ina da kallo baki a buɗe. Hanif dai da ya kasa haƙuri matsowa ya kusa da Manal ɗin cikin raɗa ya ce mata, "Mimi, Mimi, Uncle R House fa ya haɗu fa, kamar ba a Najeriya ba." Kasa ce ma yaron komai ta sai hannunsa da ya riƙo nata ta ɗan matsa kaɗan. Daidai nan Arke da ke tattaro kayan tsarabar da bai san ko menene a ciki ba ya juyo gare su. Ƙaramin murmushi ya mata ganin yadda take bin sa da ba tare da ya ce komai bai nuna mata hanya alamar su je tare da kama hannun Barra. Ɗauke kanta ta kamar bata fahimta ba. Sai da ya sake murmushi ya gaba, don wannan yana ɗaya daga cikin halayyarta. Don wannan yana ɗaya daga cikin halayyarta da ke matuƙar burge su. A gidan sassa ne har kusan guda shida, kuma kowanne da tsarinsa. Sannan tsakaninsa da ɗan uwansa akwai ‘yar tazara ta yadda baka isa sanin me can ke yi ba. Ko kuma shi ya san me kake yi a naka part ɗin. Part na tsakiya a hannun dama suka nufa. Arke ne ya danna bell tare da ɗan juyowa ya kalli Manal. Ni dai kar a je ana ta fushi da ni a gaban antina. Ya maganar yana kashe mata ido ɗaya, hararsa ta ɗanyi kawai. Tare kuma da ɗauke kan nata. Shi kuma sai ya sake sakin murmushi. Ya buɗe baki zai yi maganar aka buɗe ƙofar. Matashiyar budurwa ce da ba za ta wuce sa'ar Manal ba, cike da girmamawa ta ɗan rusuna ta yi ma Arke ɗin sannu da zuwa. Duk da jikinta fes yake cikin tsafta, a kallo ɗaya za ka fahimci mai aiki ce. Sai dai masu aikin ma irin waɗanda ke samun kulawan nan don babu wani naƙasa a tattare da ita. Kayan hannun Arke ɗin ta karɓa. Yayin da shi kuma cikin dakewa kamar ba shi ba yake tambayar ta, "Anty fa?" Tana upstairs. Kansa kawai ya jinjina mata ba tare da ya ce komai ba suka fara ƙarasawa cikin falon. Wanda ya sha black and golden colour na kujeru da labulaye. Sai wani irin ƙamshin turaren wuta da ke ratsa zuciya. Ga AC mai sanyi da kashe jiki. Gaba ɗaya jikin Manal sai ya ƙara sanyi, bata sake tsinkewa da al'amarin ba sai da ya danna wani maɓalli. Ƙofar glass ɗin da ke kamar bango guda ta zuge kanta suka shiga wani falon. Nan kam komai golden yellow ne and white. Shi ma dai babu kowa sai ƙamshin da ke tashi. Wayar da yake dannawa ya kai kunnensa, ba a wani jima ba aka ɗaga. "Anti, mun iso," ya faɗa cike da girmamawa. Manal dai da ta zama tamkar wata gunkiya bata san dai amsar da aka bashi ba, ta ga ya juyo ya kalle ta da murmushi. Sai kuma ya furta cewa, "Ok, ga mu nan." Sai yanke wayar. "Ok, mu je, tana sama." Ya sake faɗa idanuwansa akan Manal ɗin. Kanta kawai ta jinjina masa ba tare da ta ce komai ba. Sai dai tana mamakin ta ina kuma za su bi zuwa saman don bata ga hanya ba sam a nan. Amma a mamakin da sai nufi wata ƙofa da su. A nan ne ta ga ƙafar bene da shi ma aka ƙawata matuƙa.
Don hata a ƙasansa ma wasu kujeru ne guda biyu da aka tsara daga gani wajen hutawa ne, wajen kuma zai yi daɗin zama. Haka dai suka haura upstairs ɗin, Manal na sake jinjina jin daɗi da wasu masu hannu da shuni ke yi a ƙasar nan. Dole ne su manta da talaka. Dole ne talaka ya sha wahala don bata ga ta yadda za a iya tunawa da rayuwarsa a nan ba. A saman ma wani tsararren falo suka samu wanda aka ƙawata da ash colour na kujeru da ma labulan. Nan ɗin ma dai ƙamshin turaren ne ya yi musu sallama da sanyin AC kaɗan. Kuma nutsatsiyar muryar dattijuwar da ke musu lale marhaban cike da ƙasaita. Kasancewar Arke ya nufe Manal, hakan ya sa ba ta ganin tsohuwar, ita ma kuma tsohuwar ba ta ganin ta. Sai dai muryar ta wani irin dakar mata ƙirji. "Rafik, ƙaniyarka. Dalla gyara ka wani rufe min ƙanwatawa, bana ganin ta." Dariya Arke ya tare da matsawa gefe yana faɗin, "Anti, yau ba kya son gani na kenan?" Ta buɗe baki za ta bashi amsa, amma sai ta gagara hakan. Sakamakon saukar idanuwanta akan Manal ɗin da ita ma idanuwanta ke kallon ƙasa. Dan Arke na matsawa daga rufe tan da ya ta rusunar da idanuwanta saboda yadda bugun zuciyarta ke ƙara ƙarfi. Ga wani irin yanayi mai wahalar fassarawa da ke ratsa ta. Haka zuciyarta ta yi mata nauyi matuƙa a cikin ƙirjinta. Gaisuwar su Bara da Hanif ce ta katse dattijuwar daga kallon Manal. Ta saki ajiyar zuciya da sakin murmushi tana miƙa ma yaran hannu tare da faɗin, "Ƙanwata, kin ga ƙaraso mana, bismillah, zo gare ni." Sake motsa zuciyar Manal ɗin ta yi a karo na babu adadi. Da muryar nan tana mata wani irin amsa kowane da maimaita kanta a matsayin wata murya. Da amanta ya faru kuma ya shuɗe a duniyarta ta baya. Amma sai ta dake. Cikin yanayinta na nutsuwa ta taka lallausan kafet ɗin da ke tsakiyar kujerun zuwa inda dattijuwar take zaune. Dan tana zaune ne daga ƙasa abinta duk da tima-timan kujerun da ke falon. Cak Manal ta tsaya yayin da take gab da kaiwa inda matar take. Ba komai ya saka ta tsewar ba sai murya ta biyu da ta daki tsakiyar kunnenta ta mata amsa kowa a cikin kanta. Sam ba ta yi zaton akwai wani bayan dattijuwar a cikin falon ba. Duk da ta ji wani ƙamshi bayan na turaren da aka saka a cikin gidan da wanda ta tabbatar tsohuwar ke yi. Sai da Arke ɗin ke faɗin, "Wai dama da gaske kake daga masallaci gida za ka yi ashe? A'a, ka je nema na ne?" AA Darma da ke kishingiɗa a saman lallausan kafet ɗin da ke kusa da gab da tsohuwar, dan filo ne kawai ya raba tsakaninsu. Gabansa wasu document ne a barbaje. Sai dai a hannunsa shi novels ne yake karantawa. A maimakon shaddan ɗazun, yanzu kam ƙananan kaya ne baƙaƙe a jikinsa. Amsar da Arke ya bashi yana nuna Manal ɗin da faɗin, "Na je ɗaukar Manal ne kawai." Hakan ya sa shi ya masa wani irin kallo, ya ɗago idanuwan shi ya sauke akan Manal ɗin. Da ta kasa gaba ta kasa baya. Daidai nan ita ma dattijuwar da hankalinta ke kansu Barra ta ɗago tana maimaita sunan. Manal. Sai kuma ta miƙe zaram. "Rafik, da gaske Manal ɗita ce kamar yadda zuciyata ta ayyana min yanzu yanzun nan, koko suna ne ya zo ɗaya? To amma ai akwai kamanni ma fa." Ta kai ƙarshen magana tana ƙarasowa inda Manal ɗin take. Lallausan hannunta mai ɗauke da zabba masu kyau da ɗaukar idanuwa. Tare da banglas ta kai kan haɓar Manal ɗin da ta lumshe idanuwan da suka cika da ƙwalla ta ɗago. Sosai take raba idanuwa akan fuskar Manal ɗin. Sai kuma ta juyo ta kalli Arke da shi ma ya miƙe cike da mamaki. Janye idanuwan da ta yi ta maida ga AA da ya maida idanuwansa ga book ɗin hannunsa. Sai dai tuni abin da yake karantawar ya ɓace masa. "Auta, gane min nan, wallahi Manal ce ko? Ko auta Manal ɗina ne dai ba wata ba? Taso don Allah ka taya ni gani ko idanuwana ne dai ba bebi ba ce." Da wani irin ƙarfi ya iya rumtsa idanuwansa ba tare da ya ɗago ɗin ba. Ko motsin ma bai yi ba daga yanda yake. Sai Arke ne ya ƙaraso wajen cikin sassarfa yana faɗin, "Anti, da gaske kin san su Manal ɗina? Please Manal, da gaske ke ma kin san antina?" Duk sai ya ruɗe da farin ciki shi kam. Cikin rawar muryar kuka Manal da tausayin yadda dattijuwar ta rikice ya sake mamaye ta. A hankali ta shige jikinta tana faɗin, "Ni ce, Manal ɗinki ce Um. Dama baki manta da ni ba, dama zan sake ganin ki."
Ashe muna da rabon sake haɗuwa kafin na koma ga Allah? Wani irin kuka mai ban tausayi ya suɓuce mata. Sai dai hakan bai hana muryar ta fita cikin nutsuwa da sanyi ba. Sanyin da ke bayyana tasirinsa a jikin AA. Duk yadda yake sake kamewa da dakewa, abin na neman fito da kansa. Don su bar da kukan antin tasu ya saka su yin nare-nare da idanuwansu, su ma za su yi kukan. Ta matsa gab da shi tana faɗin, "Uncle, kaga Mimi na kuka ita da grandma ko?" Amma ina, bai ji muryar yarinyar ba. Sai da ta ɗan girgiza shi sannan firgici duk ya buɗe idanuwansa da suka kaɗa matuƙa tare da ɗago su ya sauke akan yarinyar. Daidai nan kuma Barra ta miƙe ta nufi inda Manal take, ta rungume mata ƙafafuwa tana kiran sunanta. Ɗago Manal Ummu ta daga jikinta, ita ma tana share nata hawayen, ga murmushi ya ƙi barin fuskar. Hannayenta duka biyun ta sa ta share ma Manal hawayenta da suka gagara tsayawa. Dan gaba ɗaya ma ta kasa cewa komai saboda ita kaɗai ta san irin kalar farin cikin da take ciki. Juyawa ta ga Arke da ke kallon su cikin ruɗani, murmushi ta sakar masa shi ma. "Arke, Allah yi maka albarka Rafiq, kaji? Yau kam ka yi min babbar kyauta da ka kawo min ɗiyata har gida." "Anti, ni duk ki ruɗar da ni wallahi, wai kin santa ne daman?" "Sosai kuwa Rafiq, zan iya ce maka kusan ni ce na raini Manal ma." "What? Raino fa anti?" "Ƙwarai kuwa ma. Haihuwar Manal ne kawai ba a yi a gabana ba, kun ga bismillah kuma je ku zauna." Arke dai da ƙyar ya kai zaune. Sai dai idanuwansa akan Um da Manal kamar mai tsoron kar su ɓace masa. Waya Um ta ɗauka tare da bada umarnin a kawo ruwa. Babu jimawa kuwa sai ga yarinyar nan da ta buɗe musu ƙofa ɗauke da tire da wata ba za ta wuce shekara 14 ba biye da ita. Cike da ladabi da girmamawa suka ajiye kayan a saman center table. Sai kuma suka shiga gaishe da su Arke. A daidai nan Um da ke riƙe da hannun Manal kamar mai gudun a ƙwace mata ke tambayar ta. "Ina ‘yar uwata Manal, ina su Shahida da abbanku?" "Ummi na lafiya, haka masu Didi. Wannan ma yaran Didi Shahida ne." "A a a a a, masha Allahu, masha Allahu. Yanzu yaran Shahida ne wannan? Kai jama'a, Allah mai alkhairi. Ku zo nan ku yi haƙuri, ganin ‘yata ya ɗauke min hankali, kun ji?" Da ya magana tana kamo su Hanif da suke kwale-kwale da idanuwa saboda kukan Manal ɗin. Cikin ɗari-ɗari ba kamar ɗazu farkon shigowarsu ba suka ƙaraso wajen Um ɗin. Sai da Manal ta kalle su ta sakar musu ɗan murmushi, kana ta ce musu, "Ita ma grandma ce, ku gaishe ta, ku faɗa mata sunayenku." Karo na farko yaran suka saki ajiyar zuciya. Sai kuma suka gaishe da Um ɗin, Barra ce ta faɗa mata sunanta. Da sauri Ummu ta kalli Manal, murmushi Manal ɗin ta mata ta jinjina mata kai. "Eh Um, sunanki aka saka mata. Ammi ce ta so ta saka a kan su Walid, sai kuma suka kasance maza. Shine Dide na haihuwar farko aka saka mata." Wani irin rungume Barra ta yi a jikinta. Ƙaunar Amina matuƙar ratsa ƙashin jikinta da ɓargonta. Muryar tana ɗan rawa ta ce, "Allah sarki ‘yar uwata, ashe Asiya bata manta da ni ba." Murmushi mai ciwo da ƙuna Manal ta saki ba tare da ta iya cewa komai ba. Sai wasa kawai take da ‘yan yatsun hannunta. Umm ce ta juya ga AA tana faɗin, "Auta, ka ji fa ashe Asiya bata manta da ni ba. Sunana aka saka ma ɗiyar Shahida." Karo na farko ya saki wani irin murmushi mai ban mamaki. Irin mai makalewa a gefen bakin nan, sai dai kana kallon mutum kake iya sanin yayi. Sai kuma ya yunƙura a hankali ya riƙo hannun Barra. Matso ya jikinsa kawai ya
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan Gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.